Abin da ya daɗa motsa ta, taguwar shugaba da ta zo tsakar dare tana ƙwanƙwasa mata ƙofa. Bayan ta buɗe gidan, sai taguwar ta ce mata, "Ya Faɗimatu ‘'yar Rasulullahi, yi haƙuri, na zo mi ban kwana ne, domin ba zan iya zama a wannan duniyar ba ba tare da mahaifinki ba. Duk wani saƙo da kike da shi, ki bani shi, zan isar masa."
Duka za a ɗauko.
Wannan dai taguwa nan take a gaban Sayyida Fatima Allah ya karɓe ta.
Duka mutane za a ɗauko ko iya Ya shi?
Bayan wannan taguwa ta shugaba ta wafati, Fatima ita ta ɗauko a bayar ta bayar a yi mata da kabarin shi a binne wannan taguwa. Bayan an binne ta zuwa wasu shekaru da aka zo aka tone wajen, sai aka neme ta aka rasa. Bai ma kai shekaru ba, kwanaki, Allah ya sadar da ita. Sayyida Fatima ita ce wacce shugaba sallallahu alaihi wasallama yake cewa imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai na kasance ni ne mafi soyuwa zuwa gare shi fiye da kansa, kuma sannan sai dangina sun kasance su ne mafi soyuwa zuwa gare shi fiye da danginsa. Bayan haka ahalina, ‘ya'yan gidana kenan, sun kasance su ne mafi soyuwa zuwa gare shi fiye da ahalinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana cewa ku so Allah saboda abin da yake ciyar da ku shi daga cikin ni'imominsa. Ku so Allah saboda ku so ni kai saboda san da Allah yake mu. Sannan ku so ‘ya'yan gidana saboda san da nake musu. Kuma annabi yana kiran mu cewa mu ladabtar da 'ya'yanmu a kan ɗabi'u guda uku. Na farko, san annabin namu. Abu na biyu kuma, san 'ya'yan gidansa. Abu na uku sai kuma karatun Alƙur'ani. Wajibi mu so 'ya'yan gidan manzon Allah. Soyayyar 'ya'yan gidan annabi imani ne. Duk mutumin da ya mutu yana son 'ya'yan gidan manzon Allah, Allah zai sanya kabarinsa wajen ziyarar mala'iku. Duk mutumin da ya mutu yana son 'ya'yan gidan annabi sallallahu alaihi wasallam, za a tashe shi ranar alkiyama an rubuta a goshinsa cewa ka yi bishara da saduwa da rahamar Ubangiji. Sayyida Fadima ita ce shugaban matan duniya ga baki ɗaya, hatta Maryam ‘yar Imran. Babu wata mace da Allah ya zaɓa a cikin halitta duka irin Fadima, domin ita tsokar annabi ce. Ba za a daidaita tsokar annabi ko da tsokar wani mutum a duniya ba. Tsokar annabi ta fi tsokar duk wani abun halitta a cikin halitta. Da haka Sayyida Fadima ta zama shugaba wacce take bantu da ambato kyakkyawa a cikin dukkanin halittar Allah. Sannan Sayyida Fadima ita ce wacce duk wani